Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku. Za ku saurari labaran duniya daga nan Ƙibla Nijar, tare da ni mai karanto muku Aisha Isa Ibrahim. A yau muna 24 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Disamba shekara ta 2023. Ga kanun labaran. Wasu Fulani da ke rigar Garso, Dogari da Lame sun ba da gudunmawar shanu guda huɗu. Yayin da za ku ji cewa jakadan ƙasar Sin da ke zaune a ƙasar Nijar ya ba da tallafin Naira miliyan 20. An bayyana cewa ana asarar Naira biliyan 13 a duk mako sakamakon rufe iyakokin Nijar da Najeriya. A ƙarshe za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya amince da biyan diyya ga al'ummar Tudun Biri kan ɓarnar da jirgin yaƙi mara matuƙi da sojojin Najeriya suka yi. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wasu Fulani da ke rigar Garso, Dogari da Lame sun ba da gudunmawar shanu guda huɗu, wanda kuɗinsu ya kai kimanin sefa miliyan 1 da ƙarin tsabar kuɗi jaka 200 ga gidauniyar Majalisar Ceton Ƙasar. A nan kuma za ku ji cewa jakadan ƙasar Sin da ke zaune a ƙasar Nijar ya ba da tallafin Naira miliyan 25 gudunmawa ga gidauniyar Majalisar Ceton Ƙasar. Masu sauraro, kar ku manta kuna sauraron wannan daɗaɗɗen labarai ne daga nan Ƙibla Nijar. A nan kuma an bayyana cewa ana asarar Naira biliyan 13 a duk mako sakamakon rufe iyakokin Nijar da Najeriya. Ƙungiyar masu safarar kayayyakin ta Najeriya APCON ce ta bayyana hakan, inda ta ce aƙalla Naira biliyan 13 ne ake asararsa a duk mako sakamakon rufe iyakokin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi. Shugaban ƙungiyar ta APCON Miftahu Ya'u ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a taron masu ruwa da tsaki da masu shigo da kaya, inda suka roƙi gwamnatin tarayya da ta buɗe iyakar Lolo da ke jihar Kebbi, wanda ta haɗa Najeriya da Jamhuriyar Benin. Shugaban ya ƙara da cewa halin da ake ciki abin baƙin ciki ne. Binciken da muka yi ya nuna cewa direbobin manyan motoci na kwana a kan bene, inda wasu ke fuskantar hare-haren macizai. Wasu kuma na fama da rashin lafiya sakamakon rashin kyawun yanayi da suka samu kansu a ciki. Ya kuma ƙara da cewa rufe iyakokin kuma yana da tasiri a kan harkokin jigilar kayayyaki da shigo da kaya da kuma fitar da kayayyakin. Yana haifar da tsaiko da kuma ƙarin farashi da kawo cikas ga harkokin kasuwancin. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Arewa ta bayyana cewa 'yan kasuwar Arewacin Najeriya daga jihohin da abin ya shafa na asarar kimanin Naira biliyan 13 a mako-mako sakamakon rufe iyakokin ƙasar da aka yi na kasuwanci da gonaki da kuma kasuwanni. To Allah ya kyauta. A nan kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya amince da biyan diyya ga al'ummar Tudun Biri kan ɓarnar da jirgin yaƙi marar matuƙin sojoji Najeriya suka yi. Diyyar ta haɗa da gina gidaje da ɗakunan shan magani da makarantu da kuma ayyukan ƙarfafa gwiwa da kuma sanya wutar lantarki mai amfani da hasken rana a cikinsu. Ƙarshen labaran kenan tare da ni Aisha Isa Ibrahim. Masu sauraro, nake cewa ku huta lafiya, sai an jima.